Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 25. To tantabara uban alkawari, idan ka gama ya maɗiɗin sai ka zo ina jiranka, cewar Ayush, wacce ta leƙo kuma ya fi babu bare hijab, sanye cikin ƙananan kaya riga da siket. Hannunta riƙe da ƙugu. Kallo ɗaya Amatullah ta mata cikin ranta ta ce, "Eh lalle, wayayya sai wayayye." A zahiri kuma kallon Saifullahi ta yi, wanda kunya da takaicin Ayush duk ya lulluɓe shi, kamar ƙasa ta tsage ya shiga. Ta ce, "A'a ba damuwa, zan tafi kawai, na gode." Ta juya ta yi tafiyarta. Tana juyo Ayush na faɗin, "To ko za ka bi ta ne? Ina ga kai kace ba gidajiya ce, amma je da kake makalkale ta kamar wani bunsuru." A fusace na fota yana faɗin, "Ni ne bunsurun Aisha, me yasa baki da mutunci ne ke?" Ayush ta shige ciki da sauri, Saifullahi ya bi ta yana faɗa kamar mahaukaci. Jama'ar gidan har sun saba, da ya wuce sai a bi shi da zinɗe da baki. Su baban Sasa kuwa suna sane, suka masa kunnen uwar shegu. Babu mai shiga lamarinsa. Ta ranar da yau baban Sasa ɗiba albarka har ta kai shi ga kwanciya a asibiti. Hutun mid semester ta dawo, bayan sun shafe sati 9 suna karatu. Ganin zarya daga samar ba zai fushe ta ba, ya sa ta koma wajen Mimi suke zaune a ɗakinta. Sosai take jin sassauci na damuwar rasuwar MJ da taimakon Mimi da kuma addu'ata da na iyayenta baki ɗaya. Zaune take tana taya mama gyaran alayyahu, yaro ya shigo yana sanar mata da saƙon baban Sasa. Bata kawo komai ba, ta isa gare shi. Amma ganin Saifullahi, Baba Anas, Baba Salihu da Baba Zubairu zaune, ya sa ta ɗan sha jinin jikinta. Gaida su tai, sannan ta samu waje ta zauna cikin zulumin kiran da ake mata. Amatullah, baban Sasa ya kira ta yana mai kallonta. Na'am, ta amsa cikin sanyin murya. Mijinki ya zo ya same mu, ya ce yana so a maida aurenku, kamar yadda musulunci ya ba shi damar maida aurenku. To ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara ki ci gaba da biyayya. Ubangiji Allah ya miki albarka ya dubi gabanki da bayanki. Baban Sasa ya faɗi yana mai yin fuska irin ta tausayi da roƙon alfarmar ta amshi buƙatarsa. Shiru ya biyo bayan wajen. Murmushin da ke fuskar Amatullah ya sa baban Sasa sauƙin raɗaɗin da yake ji na ganin kamar bai kyauta mata ba. Dan shi burinsa ɗaya, ya buɗe ido ya ga Amatullah da ɗan Yusuf a matsayin ma'aurata. Ɗazu kamar ya taya Madi da ya kawo masa ziyara, amma baya son abin da zai sa a gaba ya kalli Amatullah da wannan duban. Hakan ya sa ko da wasa bai taɓa yi wa Di Yusuf maganar ta ba, shi ma bai masa ba. Bayan fitar Di ne Saifullahi ya shigo masa afujajan, ya sanar masa ya mai da auren Amatullah, tunda yana da yaƙinin bata fara jini ba. Yanzu ƙila ta fara tunda ba shayarwa take ba. Bai amsa masa ba, sai da ya tara iyayensa sannan ya aika aka kira Amatullah. Yanzu sai ku nutsu ku fahimci juna, tare da tsaida ranar tariya. Baban Sasa ya ƙara ganin ta yi shiru tana murmushi. Baban Sasa, aini na fita daga idda tun sati 3 zuwa 4 da suka wuce. Ta ce tana sun kuyar da kai haɗi da yin murmushi mai sauti. A jiya zuciya Baba Salihu da Baba Ana suka yi a tare. Ƙarya take wallahi baba, ai mace ba ta al'ada idan tana shayarwa, ko bai isa a ce ta yi tsarki 3 ba bayan rasuwar MJ. Saifullahi ya ce a rikice. Na rantse da Allah na yi, ta faɗi cikin ƙara gasgata kanta. Baba a kira mama, ita ce shaidata. Tunda MJ na da wata 6 na fara, ko ban taɓa tsallake wata ba, ta ce tana mai neman agajin Allah, don gaba ɗaya ba ta yi tunanin zai ƙaryata ta ba. Kwantar da hankalinki Amatullah, rabu da shi da guntun jahilcin da ke ɗawainiya da shi. Baba Anas ya ce yana mai jan tsaki a ƙarshe. Ki haka ake ba a sanarwa? Ai sai ki faɗi gudun faɗawa halaka. Baban Sasa ya ce yana mai jin wani iri a zuciyarsa. Ba zai ce yana farin ciki gaba ɗaya ba, amma tabbas ya dawo daga rakiya auren Saifullahi da Amatullah. Yanzu ai shi kenan. Tunda kin gama idda ke ce da damar zaɓar ma kanki miji. Muna masu baki shawara da ki ji tsoron Allah yayin zaɓenki. Allah ya tabbatar da alkhairi. Baba Anas zai sake faɗi. Nan saura duk suka mara masa baya. Mutuwar zaune Saifullahi yayi, ya rasa inda zai tsoma kansa. Kallon su yake kamar mai neman ɗauki. Gaba ɗaya rayuwa ta tsaya masa cak. Ta ina zai fara? Ya san ba yadda za a yi Amatullah ta saurare shi, kuma ba wata hanya da zai sa a mata dole. Hakan ya sa bai ko san sanda Amatullah ta fice daga ɗakin ba. Dawowa ya daga duniyar tunani, ya iske ba Amatullah ba mahaifinta a ɗakin. Ita ko ba ƙaramin nutsuwa ta samu ba, ganin babu wanda ya tursasa ta akan ta amincewa Saifullahi. Da farin ciki ta baro ɗakin. Ba ta yi tafiya mai nisa ba, mahaifinta ya tsaida ta. Shi kanshi ya yi farin ciki da ganin farin ciki kwance akan fuskar ‘yar tasa. Ki ji tsoron Allah Amatullah. In kin tabbatar da saki 3 ya miki ki sani babu sauran halaccin zama a tsakaninku har sai kin yi wani auren.
Amma dai in shi ke da gaskiya, ki ji tsoron Allah. Kada ki haramta masa abin da Allah ya halatta masa. Babu mai miki dole, ya ce mata suna masu jera zuwa sashinsu. Wallahi babanmu sau uku yana furta cewa ya sake ni, ta faɗi cikin shagwaba. To shi kenan, Allah ya miki albarka, ya ce yana mai murmusawa. Amin ya rabi. Tun kusan sati 2 da ya wuce, ya kamata Ayush ta ga period ɗinta, amma shiru take ji. A batun baya damunta har ya fara bata tsoro. Babu shiri ta kira Jamila ta shaida mata halin da take ciki. Ta ƙare da wallahi idan har cikin Saifullahi na ɗauka sai na zubar. Dole ki zubar Ayush. Ko ni ba zan baki shawarar ki haihu a wannan gidan 'yan ƙauyen ba. Cewar Jamila cikin jaddadawa. Kana ta ƙara da kin san Allah? Tun wuri ki nemi pregnancy test strip. Da kin ga positive ki kira ni, kuma kar ki bari kowa ya sani. Inda hali ma ki fita ki samo da kanki. Ayush ta tashi da sauri kamar wacce aka tsikara, ta ce da Jamila yanzu ma kuwa. Ta kashe wayar, cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya, ta yi ficewarta ba tare da ta faɗa kowa ba. Sai da ta taka da ƙafarta har zuwa titi, sannan ta sami kemis ɗin da ta siya. Da kyar ta iya dawowa gidan tsabagen gajiya. Sai kuma da ta dawo tsoro da fargabar result ɗin ya sa ta kasa yi nan take. Ta yanke hukuncin barin sai da safe idan ta tashi daga bacci. Dama ya fi ba da sakamako mai kyau. Daren ya mata tsawo sosai, a kan kunnuwanta aka kiran sallar farko. Da sauri ta shiga bayi ta yi fitsari tare da tsoma tsinken gwajin. Ganin yadda layuka biyu ke ƙara fitowa raɗa-raɗa ya sa ta firgita. Sam ta manta sun yi da Jamila akan kan wanda ya sani. Wayyo Allah! Saifullahi ka cuce ni! Allah ya isa shege tsinanne! Ta ce iyaka ƙarfinta tana mai sake roba fitsarin a ƙasa. A firgice tashi ya nufo ta yana tambayar lafiya? Ransa duk a jagule saboda tabbacin ahalin gidan sun gama jiyo ta. Idanunsa suka fara sauka akan tsinken gwajin sakamakon ya fito raɗa-raɗa a kai. Bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗago ta tare da haɗa ta da jikinsa ba. Ita ko dukansa take ta ko'ina tana zagi, dan gaba ɗaya cikin da ta tsinci kanta da shi ya fi kibiya zafi a ƙahon zuciyarta. Ban kyauta ba na sani babe, amma dai kin san ke nake so ko? Ki shiru ki faɗa min abin da kike so a yi. Yanzu kina ihu cikin dare, kowa zai san ciki gare ki. Kuma ba za mu iya ɗaukar kowane mataki ba, ya ce mata cikin raɗa. Sai a lokacin ta tuno da zancen Jamila. Take ta haɗiye duk wani kuka da kururuwa da take yi. Ba wai ba na son haihuwa da kai ba ne Honey Pie. Kai ma ka san sanda nake maka yasa na bar kuɗi da jin daɗin rayuwa don na kasance tare da kai. Ta faɗi ganin ya bata goyon baya. Ita kanta ta san wasu abubuwan da take masa ne yasa yake mata abin da yake mata. Ita ma ba yin kanta ba ne. Shi ya kulle ta a kurki. Na sani babe, amma ai baki taɓa nutsuwa kin min bayani ba. Na taɓa hana ki abin da kike so ne? Ya faɗi bayan ya janye ta daga bayin zuwa cikin ɗaki, suka zauna akan gadonta. Tell me, what do you want, babe? Your wish is always my command, Your Highness. Ya ce mata yana kallon cikin idanta. Na yi mata kwarjini sosai, ta kasa cewa komai. Shiru ta sunkuyar da kai. Sai kuma ta tuna dama tana zuwa ne sau ɗaya, in ta wuce sai dai kuma mutum ya jira wata. A cire cikin nan dan Allah, mu jira har mu koma gidanmu. Kaga a gidan nan wace tarbiyya za mu ba 'ya'ya? Ko mun yi a ɗaka da ya shiga cikin gida za a wargaza masa. Ta faɗi a hankali. Ƙiris ya rage ya ƙunduma mata ashar. Amma ya danne, saboda idan ya biye mata da faɗa, shi ke da asara in ta zubar. Haka ne kuma fa, kin ga ban taɓa tunanin nan ba. Yanzu dai ki bari, za mu je a yi flushing ɗinsa out. Sai dai this week I'll be very busy. Amma I promise you, ba za mu wuce next week ba zai bi makwarara. Ya faɗi yana rungumata. Sai dai yana jin kamar yana rungumar ƙaya ne a jikinsa. Tunanin dole ne ya nemo hanyar da zai sha kan Amatullah yake, don tabbas ita ce macen rufin asiri, macen arziki. Haka ya dinga rarrashinta da mata alƙawura na ƙarya, da inda aurensu lafiya launi, to tabbas za su zama na gaskiya. Kiran sallah na biyu ne ya tayar da shi daga gare ta. Ya yi alaula ya gabatar da raka'atan alfajir, sannan ya wuce masallaci. Daga yanayin kallon da iyayensa ke masa, ya tabbatar lallai sun ji murya Ayush. Addu'a ya dinga yi, Allah ya sa hakan ya sa su tausaya masa, su maida masa da auren Amatullah. Sati ɗaya da ya wuce babu abin da yake sai fafutukar ƙasar magana da Amatullah. Kasancewa ta koma makaranta ya sa abin ya masa wahala. A tunaninsa hostel take, sai ya kwashi jiki ya je gaban Amina Hall ko Ribada Hall. Ya zauna yana ƙirga masu shiga da fita hostel ɗin. Ganin haka bai cika masa burinsa ba, ya koma zaman Faculty of Pharmaceutical Science. Nan ma haka yake ƙarasa shawaginsa ba tare da ya ganta ba. So biyu yana hango ta a aji suna ɗaukar darasi. Nan zai hakince ya ta jira, amma kamar wacce ke rufa ido. Baya sanin lokacin da suke ficewa.
Asali duk zamansa, Mimi ce ke ganinsa, sai ta fitar da su ta wata ƙofar ba wadda yake jira ba. Ai nan gani nan bari malam, takan ce a ranta a duk lokacin da ta hango shi. Yakan kira Amatullah, amma idan zai kira sau 100 ba ta ɗaga. Haka nan saƙonni daban-daban na ban haƙuri, soyayya da alƙawari, duk sai dai ta karanta ta share. Yau ma kamar yadda ya saba, ya shigo shashen nasu. Ya iske suna karatu, na ya nemi izinin malamin akan yana son magana da matarsa. Amatullah bata ankare da shi ba, sai gani ta yana nuna ta da yatsa. Na malamin ya kalle ta ce, "Oya, go and meet your husband." Ji ta duk wani bakin ciki ya tari ya tsaya mata a makoshi. Niyyarta ta ƙaryata saninsa, amma tana da ta kallon mata aure ake mata har lokacin, ya sa ta miƙe jiki a sanyaye. Tana fita ta tsaya a kansa ba tare da ta ce kanzil ba. "Dan Allah mu je ki bani aron minti ɗaya kacal. Dan Allah ba dan ni ba." Ya faɗi kamar zai mata kuka. Da har za ta juya, sai kuma ta zuciya ta ce da ita ta bi shi. Sun kai daidai matattakalar benen da za ta saukar da su ƙasa, suka ci karo da Di yana hawowa. "Cutie, ina zuwa haka? Profesa ya fita ne?" Ya ce yana mai tsare ta da idanu, yana mai isar mata da wani saƙo mai narka zuciya. Murmushi ta yi tare da raɓewa gefe. Ita bata sauka ba, ita kuma bata juya ba. Waye ga waye, ya ga Saifullah ya tsaya yana huci kamar kumurci. Sai kuma ya dawo da kallonta gare shi yana murmushin da ke rikita ta. Ya ce, "Okay mamana." Sannan ya sunkuyar da kai kamar mai ladabi, haɗi da nuna mata hanya ta wuce. Sai da ta zo daidai saitinsa sannan ya ce, "I love you." Cikin aman da hatta Saifullahin da ya ji sai da tsika jikinsa ya tashi, saboda sanyin da sautin ya fitar. Tsaki ya ja ya gaba. Amatullah kuwa da ke jin kanta kamar tana yawo a gajimari, da kyar ta iya kai kanta ƙasan benen inda Saifullahi ke tsaye. "Kar dai ki ce iskancin da kike kenan a makaranta, kina zubar da mutuncin hijabi," ya faɗi a hasale. "Kaga ai waɗanda ba sa son ganin iskancin ba su biyo ni ba. Lafiya kake nema na?" Ta ce cikin tsiwar da ita kanta bata san tana da shi ba. Kallanta yake cike da mamaki. Dan shi a iya zaman da suka yi na shekara 2 a matsayin mata da miji, zai iya rantsuwa ko yatsa aka sa mata a baki, furzawa za ta yi, ba za ta taɓa cizawa ba. "Ki dubi girman Allah ki amincewa san da nake miki. Amatullah, wallahi duk lalacewa ta ba kamar tubabbe ba, wanda ba tabbas a musuluncinsa. Wallahi Amatullah warin arnanci yake da na wuce shi." Ya faɗi yana mai rage murya zuwa mai roƙo. "Allah," ta faɗi da mamaki. "Wallahi kin ji na rantse miki," ya faɗi yana ‘yar dariya. Ita ma ta taya shi dariyar, kana ta ce, "Ni kuwa sai nake ganin kamar warin nan ya fi komai tafiyar da tunanina. Amma dai ka bani lokaci, zan yi istihara akan aurenmu. Kuma ka ga jarabawanmu na kusanto mu. Zuwa dai ƙarshen semester ɗin nan, sai mu tsayar da magana. Bari na koma aji kan na rasa da yawa." Tana kaiwa aya ta juya. Farin ciki sosai ya kama shi, don gaba ɗaya hango nasara ne a cikin haka. Ta yi ‘yar tafiya kaɗan, ya ɗan ɗaga murya ce, "Don Allah a dinga ɗaga waya." Kai kawai ta ɗaga ta wuce abinta. Addu'a take ta sake ganin Di, don tun da ya kira ta ɗin nan, ba ta sake ji daga gare shi ba. Yakan aiko mata da kyaututtuka da gaisuwa daga Mimi, amma bai kira ta ba, balle ya nemi ganinta. Addu'a ta bata karɓi ba, don bata gan shin ba. Ta wuce aji ta iske malamin har ya fita. Mimi kuwa kallon tuhuma take mata. Sai ta bata dariya. "Kin san tun last week yake zarya?" Mimi ta ce tana yamutsa fuska. Dariya Amatullah ta ce, "Wallahi baki da kirki. Baban bebin naki?" "A'a fa, shi da kanshi ya ce ba nashi bane. Ato." Nan ɗin ma Amatullah dariya ta yi sosai. Ita kuwa Mimi ta yi cinkus kamar za ta fashe. "Wai har period nawa ake a gama waiting period ɗin ne?" Ta tambayi Amatullah cikin tuhuma. Dariya ta ce, "Wani waiting period kuma? Ba ki ga sai samari nake yi ba? Ai yanzu yadda kika san iska haka nake free." Ta ce tana mai sagala hannunta a wuyan Mimi. Ita kuma bata ce komai ba sai wayar da ta kara a kunne. "Ka san Allah Di ta gama. Ka tsaya kana kallon ruwa har kwaɗo ya maka kafa." Ta ce tana katse wayar. Bata ce ma Amatullah komai ba, ta haɗe littattafanta ta sa a jaka. Ta fice daga ajin wai a lalle ta yi fushi. Da sauri ta bi ta tana mata magiya. "Ai na ga baki da kirki ne. And I wanted to tell you something. Shikenan, kowa ya riƙe sirrinsa." Ta ce tana fusge hannunta da ta kamo. "No Mimi, wallahi ba haka bane. Ki yi haƙuri. Kin san dai akan Di na san soyayya, kuma so ɗaya shi na ba. Haba ƙanwata," ta ce tana mai rungumarta. Dariya Mimi tai. Kana ta ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tabbas babu addinin gaskiya sama da musulunci. Na yi imani da Allah ɗaya ne kuma Annabi Isa annabin Allah ne, ba ɗansa ba." Kuka Amatullah ta saki, kuka sosai take tana rungumar Mimi.
Mu je Mimi ki wanka. Mimi, kin musulunta. Mimi, yanzu duk wani zunubi da kika aikata an yafe miki. Mimi, littafin ki sabo ne dal, babu datti ko ɗaya a cikinsa. Amatullah ta ce kamar mai sambatu, abin da bata taɓa tunani ba. Bata taɓa wa Mimi ta yin musulunci ba. Tana dai ƙoƙari wajen ganin ta haska mata ni'imar da ke tattare da musulunci. Wai tun yaushe kika yi niyya? Ta tambaye ta yayin da suke tafiya. Tun bayan musuluntar Di. Sosai yake bani littafai na musulunci, kuma na ga babu addinin da ya daraja mutum irin musulunci. It's a religion full of humanity. A musulunci fa na ga idan kana son ka ci nasara, sai ka sa wani yayi nasara. A musulunci na ga yadda ake bayani akan duk abin da ya shafi rayuwa, daidai da yadda za a zauna a toilet. Amma maman MG, idan na yi comparing da halin musulmi, sai na ga gaba ɗaya ya sha bamban da abin da ke cikin littafinsu. Amma ɗan zaman da muka yi da ke, na ga yadda kike da amana. Idanunki ba su taɓa rufewa akan abin da za ki samu ba, balle ki yaudari mutane ki samu. Na ga abubuwa da dama kina kamanta su yadda aka siffanta manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Sai na yarda da cewa lallai musulunci ba halin musulmi kaɗai za a duba ba. A karanta, a san shi, sai a kamanta. Duk ya taɓa ce min in duniya sun haɗu suna aikata abu, ba zai taɓa canza haram ya zama halal ba. Abubuwa dai da dama mai cike da jin ƙai na gani a musulunci. Tunda ta fara Amatullah ke kallanta, zuciyarta fal da farin ciki. Godiya take wa Allah tana ƙara har suka isa. Ita kuwa Ayush ta gama amincewa da kalaman Saifullah. Hakan ya sa gaba ɗaya bata nemi Jamila ta sanar da ita halin da ake ciki ba. Har sai da ta ga an yi satin da ya ce aiki zai masa yawa. An yi na biyu, ana sati na uku, sannan hankalinta ya tashi. Saif, wai ya muke ciki ne? Ta ce, bayan ta tsaya jiran shi har ƙarfe 12 dare da yake shigo mata gida. Ki duba fa ki ga yanzu nake dawowa. Na gaji, aikin ne sai godiya wallahi. Amma ki shirya, jibi insha Allahu za mu je. Ya ce yana wuce ta zuwa ɗaki. Bata Musa ba ta amince. Haka suke rayuwarsu. Ba a sake jin kansu ba, amma kuma ba wai suna cikin jin daɗi ba ne. Ko da ta ga an ƙara kwana 4 sai ta kira Jamila. Bata ɓoye mata komai ba ta faɗa mata. Amma ban san ke ɗin wata bi ta can bace sai yau wallahi. Aka ce miki zai amince ne? Kuma kin san ƙarin sati 4 nan? Ƙarin wata 1 kenan? Gobe zan aiko miki da maganin nan, ta ce a hasali. Na gode Jamila, you are indeed a savior, ta ce cikin farin ciki. Washe gari ko da aka yi azahar, an kira ta sakonta da aka sa a filin fakin ya iso Zaria. Da murna ta figi mota ta je ta amso. Sai da ta karanta takardar maganin, sannan ta haɗiye guda ta ja ta kwanta. Dan tana tsimaye ta ji shiru, ba ta ga komai na fita daga jikinta ba. Haka ta yi ni kwance tana jira. Da ta gaji da jira kuma ta fara duba, nan ma shiru ba komai. Ganin har an kwana an tashi cikin bai motsa ba, ya sa ta ɓalle ƙwayoyi 4 ta jefa a baki bayan ta gama cin kalaci. In aka yi azahar baka fita ba, don ubanka sauran 4 zan haɗiye, ta ce tana ajiya kusa da ita. Bacci ne ya awon gaba da ita. Cikin baccin ta fara jin murɗawa ciki kaɗan kaɗan. Ta ɗauka duk wasan yara ne, sai da ta ga gaba ɗaya ta kasa motsin kirki. Ga jini ya ɓalle mata, ga bayanta ya riƙe sosai. Da kyar ta ɗago wayarta ta kira Saif, yana ɗaga ta ce zan mutu Saif, zan mutu. Hello? Hello? Haka yake ta faɗi, amma ina, bakin nata ya ɗauke gaba ɗaya. Hakan ya sa shi zuwa cikin gidan da sauri. Ko da ya iso, a sume ya ganta cikin jini. Ɗaukar ta ya fice ba tare da ya nemi ɗaukin kowa ba. A asibiti mai zaman kansa da ke kusa da su ya kai ta. Babu ɓata lokaci aka fara duba ta. Addu'a sosai yake da fatan Allah ya sa ta tashi, dan bai san me zai ce ma iyayenta ba idan ta mutu. Awa 3 ya zaune yana jira, kafin likita ya fito ya nemi ganinsa a ofishinsa. Gaskiya akwai abin da ta sha da ya nemi ɓarar da cikin jikinta. An yi hoto, cikin na nan ɗan sati 12 da kwana 3. Sai ta huta sosai. Sannan sai ta kiyaye duk abin da za ta riƙa kaiwa bakinta saboda lafiyarta da na yaron. Ya ce masa bayan sun gaisa. Na gode dakta, Saifullah ya ce na miƙa masa hannu. Sai yamma Lis suka koma gida, bayan ta sha ledar ruwa ta dawo da ƙarfinta kaɗan. Don Allah Aishu ki yi haƙuri. Kin ga garin gajen haƙurinki kin sa rayuwarki a haɗari. Gobe nake da niyyar kai ki fa, amma kin kasa yarda da ni. Yanzu dakta ya ce any attempt is a threat to your life, ya faɗi yana share ƙwalla. Shi hawayen farin ciki yake na yadda Allah ya kare masa ɗan cikinsa. Ita kuwa gani take hawayen so da tausayinta yake yi. Na ji, amma gaskiya mu bar gidan nan. Na tsani gidan nan, shine kawai damuwata da kai, ta faɗi a wahale. Daga kin haihu zan kama mana haya. It's a promise. Yanzu ki yi haƙuri. Ko don samun masu miki hidima ki yi haƙuri. Haka ya dinga bata baki har suka isa gida.
Nan ya shiga ɗakin Hajiya ya haɗo su Naja'atu ya sa suka gyara gidan suka sa turare. Suna kammala ya sa suka yi girkin da za su ci. Ba su suka samu kansu ba sai wajen 7 na dare, sannan suka sallame ta, ba tare da sun bari ko cokali ta taɓa ba. Dan daga ranar Ayush ta maida Naja'atu mai aikinta, san babu kyautatawa balle tausayawa. A rana sai ta mata girki kala 5, kala 6. Ita ba a bata ta ci ba, sannan Ayush ɗin ba lalle ta ci ba. A ƙarshe sai ta iske a wanke-wanke an ajiye ta wanke ragowa. Ba ta taɓa faɗi ba, amma ta fara ba almajirai ragowa abincin da ta gani a cikin wanke-wanke. Haka ya faru yau. Ta yi farfesun kifi, tun yanka biyu da Ayush ta ci ta ajiye saura. Sai Fulaye da ya zo ya ɗan taɓa kaɗan, aka bar kifi cikin tukunya. Ko da Naja'atu ta ga tukunyar a cikin wanke-wanke, sai ta fita ta nemi almajiri ta basu da sauran kuskus ɗin da ya rage. Ta shigo da tukunyar kenan Ayush ta fito inda take wanke-wanken ta ganta da tukunyar abinci. Bata tambayi ba asi ba, sai kawai ta fara dukanta. Duka sosai ta ko'ina. Shegiya ɓarauniya, me na kwasan min abinci ki kai wa mayin waciyar uwarki? Ba cewa ne ki wanke ba, ko ba ki na yi? Ta ce cikin hayagaga. Hakan ya tunzura Naja'atu ta tunkuɗe tana faɗin uwarki dai na aikawa. Hakan ya daidai da shigowar Saifullahi da Hajiya da aka je aka faɗa mata kamar dukan Naja'atu ake. Ba ki da hankali ne Naja, uwar wa kike kira haka? Da kike tunkuɗe ta in wani abin ya same ta fa? Ya ce yana taro Ayush. Ai ba laifinta ba ne, kaga wacce take aiko min ita na. Kai ba zaman gidan nan kake ba, ni kuma ba na son ka dinga ganin bakin su. Wallahi kashe ni suke da niyyar yi. Ayush ta ce tana rushiya da kuka. Ke Naja me ya haɗa ku? Faɗin gogo da ta shigo sassan, dan a idanta Naja'atu ta yi rabon abincin. Tiriyan tiriyan ta faɗa musu. Buɗe bakin Saifullahi sai cewa to in ba sata kika ba me kika yi? Cewa aka ki ba almajiran? Dan ta ce uwarki kika kai wa abincin ƙarya tai? Ko ba ɗan kuka ke jiha uwarsa jifa ba? Ya faɗi yana yunƙurin mara Naja. Saifullahi akan idona ta ba almajirai. Gogo ta faɗi tana mai janye Naja'atu. To gogo in ba Hajiya ta kaiwa ba ai Hajiya ta sa ta. Gaskiya Hajiya ki fita daga idona akan iyalina. Ke kenan ki rasa wacce zaki gasa da ita sai matar ɗanki? Ina aka ce dole sai ta ciyar da ke tunda kina da miji. In daɗin kike son ci mijinki ya miki mana, ita ma mijinta ke mata. Haba! Ya ce cikin tsawa-tsawa. Hajiya dai ta mutuwa tsaye tana nuna shi da yatsa. Ni Saifullahi, ni kai ma haka akan mace? Allah ya isa nono, a Hajiya karki masa, karki masa Allah ya isa. Yi haƙuri, mu je dan Allah. Gogo ta ce tana kamo ta. Sai a lokacin Hajiya ta tana gogo fa mahaifiyar Amatullah ce, kuma yanzu ita take tallafo ta a lokacin da rayuwa take neman kaya da ita. To ai dama haka abin yake. Duk wanda ba shi da haƙƙinka, wata rana abin da kake mishi sai ya dawo kanka. Ko ina ƙarya kina son surika mai kuɗi? Ni ina ma labarin zuwa makan da kike sa ran za ta kai ki. Abubuwa daidai sun wargatse ba arziki. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.